Sama la'ana ɗan mutan gada. Halin ta duniya ni kadibi Baba Ali. Dori ina kira na ya karɓa kirana, ko na kwana kira baya jin kira. Amadun gari mai mota ɗan Ali ya yaba ma. Na gode ciya maɓanɓarewa ɗan Ali ya yaba ma. Yarima na yi kira ɗan Ali ya yaba maka. Komi sun ka waɗi ba
Masu kallon mu, yanzu haka muna tare da Baba Dan Ali. Masu kallo, duk wanda ya san Dan Ali dai ya san makaɗi ne dambe, kuma tsohon makaɗi, shahararren makaɗi. Baba Dan Ali, zan so ka bayyana sunanka da kanka.
To, sunana Sunana Ɗan Ali, wazirin Alhaji Buda Kaiwa.
Daga murya. Haka ne. To Baba Dan Ali, na san kai makaɗin dambe ne, kuma ka daɗe kana harkar nan ta dambe.
Gaskiya na.
Wanne bayani za ka yi min lokacin da ka fara kiɗa da wanda ya rene ka da kuma har zuwa yanzu?
To, wanda ya rene Alhaji Buda Kaiwa. Shi ya rene. To, lokacin na fara kiɗi tun hawan Shagari na farko. NPN. To, shi ne fara biya. Muna nan, muna nan, muna nan, muna nan, muna nan, ina yawo ina biya ta yi. Muna nan, muna nan, sai ya ga ina kai.
Je ka kawai.
Ya ga ina da hazaƙa sai ya hisan gandu. Ya hisan gandu.
Haka ne.
Sai ce to in ci gashi tuna ya ga ina da hazaƙa.
Shi wannan da kace yare ne ka, me kace sunansa ma?
Alhaji Buda Kaiwa.
Shi Alhaji Buda Kaiwa kiɗan dambe yake?
Kiɗin dambe kai. Yaron Shehu ɗan kiɗi na Nasara Burkullu.
Shi mazaunin ina ne?
Mazanin abin gana Birnin Tudu. Gumi a local government ɗinmu.
To Baba Dan Ali, kafin mu ci gaba zan so ka bayyana wa masu kallo a ina kake, a ina aka haife ka, a ina ka tashi.
Inda an haife ni Birnin Tudu.
Birnin Tudu nan a cikin wani ƙaramar hukuma yake?
Gumi.
Sai ka ci gaba.
Muna local
Shi wannan tudu din wani ƙaramar hukuma ne?
Gumi.
Gumi local government.
Eh.
Cikin jihar Zamfara ko?
Eh, a Gumi an local government ɗinmu. Muna cikin Gumi an local government ɗinmu.
Eh.
Ka san ɗaki takwas?
Gumi shi jihar Sokoto ne ko jihar Zamfara?
A jihar Zamfara ne.
Jihar Zamfara ne?
Jihar Zamfara ne.
Haka ne. To a kai yanzu a wannan gari aka haife ka kenan?
A wannan gari an ka Birnin Tudu.
To lokacin da aka haife ka, akalla yanzu ka kai shekara nawa a duniya?
Yanzu lokacin da an kai ni, ina gani yanzu na kai shekara 60.
60.
Da biyar.
Daga shekara nawa ka fara harkar kiɗan dambe?
Ina shekara 25.
Ka fara harkar kiɗan dambe.
Na fara riƙa zaka ana kinkin kinkin lokacin NPN.
Haka ne. To misali yanzu a wannan kiɗa ta har na kiɗan dambe, aƙalla misali ka kai shekara nawa zuwa yanzu kana yi?
Yanzu na kai shekara
To yau ci gaba ba. Ka kai shekara nawa kana wannan?
Shekara 55.
Kana harkar Kana wannan kiɗa na dambe.
65. Ina kiɗin dambe lokacin NPN.
Haka ne.
Hawan Shagari na farko.
Haka ne. To misali idan muka dawo baya, za mu ce a wannan kiɗa na dambe tun daga wancan lokacin ka yi zamani da suwa da suwa a lokacin da ka fara cin gashin kanka? A wancan lokacin 'yan dambe wanda za a ce wannan su ne wanda ake
cin gashin kaina. Wanda ni fara zamani su duk sun rasu. Yan dambe.
Kamar suwaye da suwaye?
Kaga na zamani da su Gamji, na zamani da su wanga gashi Sani Hito Gumi, na zamani su Garba Ɗan Nashi, su Ada Huƙe. Kaji ko na zama da abu a wanga Nasara su Gohi Ɗan Gohi lokacin da muna kiɗa musu su sun rasu.
Misali idan muka zo a baya-baya, ko in ce ɗan tsakiya-tsakiya, irin su ɗan China, irin su wato shi Mamman Ɗan Sanyin na da sauransu da haka waɗanda.
Su Mamman Ɗan Sanyin na ai su suna nan rawarsu, wanda ka ji na faɗa musu suna gaba ga Ɗan Sanyin na.
Kayi wasu Mamman Ɗan Sanyin na kiɗa?
Na mai Ɗan Sanyin na hoge mai fara koyon dambe wajen Alhaji Buda Kaiwa. Wajen mu fara koyon dambe.
Haka ne.
Wajen mu ya fara koyon dambe, ko shi ka tambaya, wajen Alhaji Buda fara koyon dambe.
A lokacin da kake wasu Mamman Ɗan Sanyin na kiɗa da su irin su Ɗan Cana da sauransu, a wannan lokacin Su Jafaru.
Su Jafaru.
Su Sanin Gidan Ɗan Kande.
Su na Bacirawa.
Su na Bacirawa. Duk ka yi musu kiɗa.
Duk su Sani Cinaka, su Ɗan Dutsen Mari, su Shagon DJ, su Wanga, su Ɗan Gero, su Ali Zuma, duk na musu kiɗi. Duk na musu kiɗi.
Haka ne. Misali idan muka tafi za mu ce ku makaɗan dambe su Horo. Duk makaɗan dambe za ka ga ba sa yi wa rago kiɗa sai gwani.
Ƙwarai.
A lokacin wa kuke jin shine gwani a lokacin ku?
Lokacin nan?
Eh.
A'a, mu lokacin nan ai ka san ko ina akwai zarumi, akwai zarumi kudu, akwai zarumi arewa, akwai zarumi gurmaɗa. Shi in dai wanga an ce maka wanga zarumi ne, wanga zarumi ne, mutane na so ne. To zarumi in ka wa zarumi kiɗi sai ka samu albarka ta yi.
Haka. To a lokacin su wane ne jaruman wannan lokacin?
Zarumai?
Eh.
Lokacin waɗannan zarumai da na faɗa muku, su Jahoru, su na Bacirawa, su wanga, su Ali Zuma, su Sani Cinnaka, su wanga ga sunan, ga shi Sani Gidan Ɗan Kande, su Ɗan Mahota Zaria, su Ɗan Dutsen Mari, duk duka lokaci.
A lokacin na san a harkar kiɗa ka samu alkhairai daban-daban.
Na samu.
A lokacin wanne jarumi ne in kai masa kiɗa ka fi samun alkhairi?
To lokacin nan, a lokacin nan zarumi uku na mun kai masa muna samu alheri.
Kaman wa da wa?
Na ɗai Jafaru. Mai bi ma Jafaru na Bacirawa. Mai bi ma na Bacirawa wanga, mai bi ma na Bacirawa wanga Ɗan Dutsen Mari. Su uku ɗin ga in mun kai masu suna ba mu alheri.
Haka ne. To misali a wancan lokacin na san kamar yadda na gaya maka kana da gwanaye. Wane ne wanda ka fi ganin shi ne gwani a wannan lokacin?
Ga lokacin nan?
Eh.
A lokacin nan gwani ko ina, ranka ya daɗe, gwani ko ina sun ɓullo. Akwai Jafaru yana lokaci ne. Akwai wanga mun mance ba mu sa Bala Yaro ba, Allah ya mai cika. Lokacin Bala Yaro na lokaci ne. Na Bacirawa na lokaci ne. To sun haɗu ga fage. Ko an ganin su Ɗan Dutsen ma an sun haɗu ga fage. Su Sani Gidan Ɗan Kande. Wallahi alhamdulillah. Ba irin 'yan damben yanzu ba. Tunda su wallahi in dai lokacin da na kai maka wannan magana. Ɗan dambe har ɗakin ka ka iske kai baka alheri.
Haka ne. Baba, me ya za ka kwatanta 'yan damben yanzu da na wancan lokacin? Tunda duk kun ga wancan lokacin kun ga wannan. Ya za ka kwatanta su?
A 'yan damben wa'ancan da yanzu. 'Yan damben wa'ancan su sun yi biɗar suna. Ka ji ko? Na yanzu su kuma awa mutum babbar kyautar mota sai na yanzu. Ko ba haka take ba? Amma wa'ancan akan biyayya su sai wanda cije kire su ba su alheri. Su suna suka so. To ka gani, suna suka so.
Amma ya misali yanzu za ka ga 'yan dambe za ga an kai ƙarfe 5, 6, 5:30, 4 ba a tuɓe ba. Ya wancan lokacin?
Wancan lokaci ko da la'asar kai duk kowa ya sha kashi. Yanzu komi ya canza. Ɗan damben da, kai ranka daɗe, 'yan damben da akwai bambanci da yanzu. 'Yan damben da ba su sa dogon wando, sai dai gajeren wando. Lokacin 'yan damben da sai dai gajeren wando ga caki ga lokacin nan. Amma yanzu kaga ɗan dambe yana sa dogon wando, kuma bai hito sai 5:30 ko 5. Sai dai ai ta yi.
To yanzu za ka kwatanta wannan abun da lalaci ko kuma da taɓarɓarewar damben?
A'a, yanzu ina yanzu abin zamani na. Zamani na. Tunda 'yan kallon da ba su yarda da haka nan. Ba akwai bambanci da na da da yanzu. Yanzu na yanzu, 'yan kallon yanzu su suna son duk wani ɗan dambe ko ƙarfe 6 ya ka shigowa mai so nai yana ba shi alheri, ya kawo kuma motoci ya ba su su kasuwa Makka. Komi ra'ayi ne.
Haka ne. To misali yanzu na san kamar yadda na tambaye ka, akwai alkhairai daban-daban da ka samu a wannan harka ta kiɗan dambe.
Ƙwarai.
Idan muka tafi za mu ce wanne ƙalubale, ka taɓa haɗuwa da wani ƙalubale a harkar nan ta kiɗa? A ce wani abu da ya taɓa ɓata maka rai?
Na taɓa.
To kamar menene?
Na taɓa lokacin nan. Na taɓa lokacin nan, na taɓa haɗuwa da ƙalubale da abin ɓanna min rai. Ya ɓanna min rai, ya ɓanna min rai, kuma sai ni tuno Komi na same ka Allah, komi ka rasa Allah. Sai zuciyata ta yi sanyi.
Menene a wancan lokacin ya
Lokacin nan da abin ga lokacin nan yana sashen yarana na kiɗi. Su wanda ka son su ba shi ka son ba. Duk wanda ya ce yana son sana'arka, kana dibi can gaba, to shi ka to ana ɓanna mai rai. Wanda ya ce yana son ka, ka so shi. Duk sana'a da yanzu ga ka kana aikin ga na gwamnati, gwamnati ta ɗauke ka. To ka gani ko ka wata rana ana ɓanna mai rai sai ka manta. Wata kuma a gyara maka rai. To haka ne.
Haka ne. A wancan lokacin menene wanda ya ɓata maka ranka?
Ni ce maka yaran kiɗi.
Maka yaranka.
Yarana. Kamar wani gari ya aiko muna so in to wani ga gari. Sai ka ce a'a mu yi wancan gari. Sai in tuno rayuwata ta ɓace in kamar in bar kiɗi. Sai kuma mutane su ce in manta da wannan abu.
Haka ne. To idan muka tafi kuma na san ba a rasa abin da ya ɗaɗaɗa maka rai a wancan lokaci. Daga wancan lokacin zuwa yanzu kake kiɗa, menene wanda ya maka daɗi wanda shi ma ba za ka manta shi ba?
Wanda ya min lokacin da a wancan lokaci.
Tun daga wancan lokacin zuwa yanzu.
Tun wancan lokaci. A'a, lokacin wancan abin da ya min daɗi ban manciya. Muna kasa hawan dogari. Muna hawan dogari muna kiɗan dambe. Yarima lokacin yana bisa mulki. Sai ce mu dawo gida.
Gwamnan Zamfara.
Gwamnan Zamfara. Yarima ya ce mu dawo gida ya ba mu mota. Ya kawo mota ba mu. Sai rayuwar mu ta yi daɗi. To shi na har kwanan gobe tun sai in ji daɗin wannan kyautar.
Yarima ya baka mota.
Ya ba mu mota.
Baba Dan Ali, a wannan harka ta kiɗan dambe ka taɓa zuwa aikin haji?
Ban taɓa ba.
Ka baka taɓa zuwa aikin haji ba? Kana buri?
Eh?
Me burinka akan zuwa aikin haji?
Ni inda in Allah hore min ko wani kai ni ko Allah hore min in tai. Haka a guri na.
Haka ne. To misali yanzu baba, idan muka ƙara tafiya muka nutsa cikin wannan fira da muke yi, na san a wannan kiɗa na dambe ka daɗe kana wannan kiɗa na dambe.
Ƙwarai.
Kuma har yanzu gashi kana fafatawa, ana fafatawa da kai.
Ƙwarai.
Na san kana da masu gidaje wanda su ne ka fi ji da su, ka fi alfahari da su.
Akwai masu gidaje.
Ku za ka karanta mana ɗaya kaɗan daga cikinsu?
Muna da masu gidaje ƙwarai.
To.
Ina da masu gidaje sun kai uku ina can su. Na ɗai Ɓamɓarewa ina ji da shi. Na biyu ina ji da Ahmadun Gari na Kano, wai na Kaduna ina ji ne. Na uku ina ji da Yarima.
Haka ne. Duk waɗannan mutane sun maka alkhairai.
Allah sai mai Allah dai saka musu da alheri.
Haka ne. Yanzu kamar yadda na tambaye ka, wane ne gwaninka?
Cikinsu.
A 'yan dambe waye wanda ka fi so?
A 'yan dambe. Ranka daɗe, kamar haka na kamar aikin ku. Yanzu mu 'yan dambe da Jamus da Gurmaɗa da Kudu. Ba ka san guri uku na ba? To kowa namu na. Kowa namu. Duk wanda kaka so sai dai ka bar ma zuciyarka. Amma kowa namu na.
Baka da gwani. Kowa naku ne.
Eh, kowa namu na.
Haka ne. Misali a wannan kiɗa na dambe, wacce waƙa ce wacce in ka yi ta ɓangaren kudu, ɓangaren Gurmaɗa, ɓangaren Jamus, wanda ka fi samun kuɗi a ita?
To in tsakani da Allah, waƙa uku na in ni su ina samun kuɗi. Ko ba gaskiya ba. Wasu biyu sun rasu, guda na nan. Ko ba haka take ba?
Haka ne.
Tsakani da Allah in ni waƙan Jahoru ana samun alheri. Ka ji ko? In ni waƙa wanga Balangada ina samun alheri. Ko ba gaskiya ba? Shi Balangada Allah ya shafi ne, Jahoru ya rasu. Ka ji ko? In ni waƙa wanga gashi ga sunan ba Allah nan gashi nan ɗan dutsen ma ina samun alheri, masoyina na ban.
Misali a wannan kiɗa na dambe ka yi tafiye-tafiye. Wanne gari da wanne gari ka je, da wace jiha da wace jiha ka je a wannan harka ta dambe?
To lalle Na taɓa yawo ƙwarai. Ka ga wannan na yi na ɗaya na yi nan Nasarawa. Kuma na kiɗi cikin Abuja Garki. Na yi cikin Abuja, na yi Garki, na yi abu gagga me take suna Mabushi. Na yi Benin, na yi Legas, na yi Katsina, na yi Sokoto. Kana ji?
Na yi cikin Kaduna, na yi Zaria,
Haka ne.
na yi Maiduguri, na yi Bauchi, na yi Hadeja, na yi abu gagami take suna Gombe, na yi Kebbi.
Haka ne. Duk wannan garurrukan da ka lissafa min, Baba Dan Ali, wannan gari ka fi jin daɗi?
To gaskiya tsakani da Allah, duk inda muka zo mutane na maraba da mu. Tsakani da Allah, duk ko inda muka zo alhamdulillah, Allah zai saka musu alheri.
Amma akwai inda zaka ji ka fi so.
Na yi Kaduna.
Akwai inda zaka ji ka fi so.
Eh?
Akwai inda zaka ji ka fi so. Inda ka
Amma tun ana kyauta muna ai rake dai, tun ana kyauta ai sai dai mu ruwan zuciyar mu.
Haka ne. To misali yanzu kamar yadda na gaya maka, ka yi yawo gari gari, kuma ka yi zamani da 'yan dambe kala kala, kuma ka yi zamani da makaɗan dambe kala kala. A lokacin da ake kiɗan dambe da ba yanzu ba, ya kuke gogayya hamayya tsakaninku da abokan sana'arku?
Amma lokacin da muka dambe, lokacin ni ina karɓi. Lokacin mai gidana Alhaji Buda. Alhaji Buda shi a gaba, ina baya ne. Lokacin nan shi a gaba, lokacin kaga da ana ce mun yi hoge guda da shi. Mun yi hoge guda da ɗan ƙwaza ne. Mun yi hoge guda da ɗan makaho. Mun yi hoge guda da su bigashi. Mun yi hoge guda da Ma'azu ɗan ana ce. Mun yi hoge guda da Abun na rayo. Mun yi hoge guda da na rayo. Mun yi hoge guda da Amadu Gilangi. Duk dai makiɗi na mai lokaci wanda aka ji wanda aka cawa ni na babu wanda ba mu wa'aza da shi ba, mu yi zama wuri guda da shi.
Wannan kiɗan dambe gadarsa kai?
Niya?
Eh.
A'a, ni ra'ayi ne.
Ba gadansa kai ba.
Bai gado ne ba.
A gidanku ba makaɗin dambe?
A lokacin ina tashi. An ce lokacin ko da na tashi. To Kano wan ubana an ce ya irin kiɗin nan na 'yan mata saran maski. To shi an ka ce, amma ni ba sani ba. Sai da an ka faɗa min.
Haka.
An ka ce ai ubanka ya kiɗi 'yan mata lokacin, ni kuma ni ce sai in Allah da sai na yi da gado sai na yi kiɗi.
Haka ne.
Ni ko dan tashi ni kiɗi 'yan mata, ni kiɗin dambe.
Kana da ɗa?
Ina da ɗiya.
‘Ya'yanka nawa?
Yanzu ɗiya na namiji uku, mace uku.
Eh, sun girma?
Guda hana mai aure.
Mata fa nawa?
Uku.
A cikin ‘ya'yanka akwai wanda kake sha'awar ya gaje ka a wannan harka na dambe?
Ni yanzu a cikin ɗana?
Eh, na kiɗan dambe.
Gaskiya yanzu ni ga nau ra'ayi. Ni na ban so, na hasun da yara na ban so su yi kiɗi.
Haka ne.
Ni gaskiya ga nau ra'awa.
Me kake so yaranka su yi?
Ina so su yi karatu, su yi karatu ko suna cikin suna karatun boko. Suna karatun boko, suna Muhammadiyya. Shi naka son su yi.
Haka ne. Na san a waƙa kana da, duk mawaƙi zaka ga yana da bakan damiya. A waƙar dambe wacce waƙa ce bakan damiyarka?
Bakan da suna da yawa.
Akwai wacce ita ce zakakurar waƙanka?
Eh, Akwai.
Wacce ce? Wacce ce?
Akwai waƙoƙin da kuma karan kaɗai abin da ka ga makiɗi na yana ɗauko waƙa. To in ana kyauta mai ga waƙar ko na da makaniya mance ta kai sai ana mai alheri sai ya ci gaba da waccan.
To yanzu zan so a ce masu sauraron mu da kallon mu san cewa yanzu da Ɗan Ali nake tare. Zan so Ɗan Ali ya rera min wata waƙa wacce ita ce aka san shi da ita.
Gaskiya na.
Yawwa.
Sa maza la'ana ɗan mutan gada, halin ta duniya ni kadibi Baba Ali. Dori ina kira na ya karɓa kirana, ko na kwana kira baya jin kira. Amadun gari mai mota ɗan Ali ya yaba ma. Na gode ciya maɓanɓarewa ɗan Ali ya yaba ma. Yarima na yi kira ɗan Ali ya yaba maka. Komi sun ka waɗi ba su wa su kai.
Haka ne. To wannan waƙa kenan ta Ɗan Balangada.
Ɗan Balangada.
To wacce ce kuma wanda mutane suka san ka da ita?
Wadda sun ka sani gaba.
Eh.
Kai wuta ta yara ka ku taɓa, ko waƙa ta biya na wahala. Mai horon maza da naɗi, gaba gona ɗan mutuwa.
Yauwa, to Baba Dan Ali, na san mawaƙa da suna rubuta waƙoƙi ne kafin su rera. Ku in za ku yi waƙa kuna rubutawa ne ko kawai a lokaci guda take zuwa muku akai?
A mu ga lokaci tana ga zuciyarmu.
Daga lokacin da kuka ga mutum ko za ku iya shirya masa waƙa?
Da mun ka yanzu ko ma sai yi maka waƙa.
Ka ɗauka ta tawa.
To yanzu baba, zan so ka waƙe ni.
Yanzu?
Eh.
Zai maka waƙa kuma ta tayi.
Eh, to misali yanzu baba, kai min waƙa.
Eh. Baba ɗan jarida, shirin ka yayi kyawu. Baba ɗan jarida, ɗan ɗanka ya yaba ko mene waɗi ya ba mu. Baba ɗan jarida, shirin ka yayi kyawu. Baba ɗan jarida, shirin ka yayi kyawu.
To Baba Dan Ali, masu kallo, kamar yadda kuka kallon mu yanzu muka gama tattauna da Baba Dan Ali. Kuma Baba Dan Ali, zan so idan nan gaba ka ƙara neman ka, ka ƙara ba mu lokaci irin wannan. Mun gode, Baba Dan Ali.